Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ban Fi Ƙarfinta Ba, na marubuciya Amina Hassan, wacce aka fi sani da Ummu Didat, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Kar ku manta, ku danna mana subscribe, comment and likes. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa, yanda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari. A baya mun tsaya ne a inda daga ciki na buɗe mashi ina mai janyewa na ba shi hanya domin ya wuce. Kai tsaye ya shiga har bakin gadon Umman tawa yana mai ajiye manyan ledojin take away da ya yo mana. Ɗan rankwaɓawa ya daidai saitin gadon Umman tawa yana mai kallon bugawar numfashinta. Ta samu bacci ne? Ya jefo min tambaya yana mai janyo kujerar gefen gadon da ya zauna, idon cikin nawa. Eh, ta samu bacci. Amma ta farka cikin dare jikin da sauƙi don har ma fira mun yi. Na faɗa ina mai ƙoƙarin janye nawa idanun. Tunani nake yi, shi wane irin mutum ne, mutum mai daraja irin ta ya Amin da ba ko domin arzikin shi ba da na iyayen shi, shi mutum ne daban ko cikin matasan garin na Abuja ake ji da shi. Shi ne yake ba mu kulawa haka? Gaskiya ya cancanci a yaba mishi, ya cancanci a girmama shi da dukkan iyawa. Hope dai ba ta wahalar da kanta wajen magana, kin dai san dokar likita. Ki dinga kula. Ya faɗa yana mai kau da idanun shi daga gare ni da har yanzu nake rakuɓe daga bakin ƙofa. Kwarjinin shi baya barin in sake a duk lokacin da nake gaban shi. To zan kula insha Allah. Na faɗa a hankali iya fatar baki, miƙewa ya cikin halin ko in kula da tsayuwar da nake ta yi. Sannan ya shiga faɗin, "Doctor ya shigo?" Lokacin da ya shiga takowa a hankali zuwa ga bakin ƙofar domin ficewa. Amsar da na shiga bashi ce ta sanya shi ya ja ya tsaya ga barin ficewa. Hakan ce ta sanya muke tsaye gab da gab da gab, dukar da kaina na shiga yi. Ba zan iya jurar haɗa idanu da nashi ba. Idan ma zan kula da jikina, wata ‘yar ƙyarma nake yi a hankali. Me ke damuna ne ni Suhana? Bai shigo ba yaya, amma nurse ta shigo sannan ta ce idan ta farka a ba ta abinci mai sauƙin nauyi. Sannan mu kira ta, in kuma likita ya shigo shi kenan. It's okay, let me check on him. Ya faɗa cikin salon turancin shi da yake kama da na Turawan Amurka da nake kallo a TV ɗin babban falon gidan. Ficewa ya cikin salon tafiyar shi ta jarumin namiji. Idan ya so, komai cikin zafi-zafi yake yin shi, idan kuma ya so, kai ka ce wahainiya ce ke tafiya. Matsalar ma idan yana jin 'yar miskilancin nashi. Ofis ɗin likitan ya shiga, ya yi daidai da isowar shi kenan. Dr. Ashafa ne ya azamar miƙa mishi hannu yana faɗin, "Yallaɓai, ba dai har ka shigo ba. Gaskiya waɗannan patient ɗin ana ji da su. Fatan dai jikin na maman tamu da sauƙi." Ya faɗa cikin murmushi da son ɓoye wani abu a cikin ranshi. Za mu iya zuwa ka duba dakta, saboda ina so idan jikin nata ya samu sauƙi ka yi discharging nasu. Zan yi tafiya ne kuma ba na son barin su a nan. Babu mai kula da su, gara su koma gida. Ya maida ma da likita amsa cikin ɗan ɗaure fuska, bai san me dakta ɗin ke nufi ba. Amma ya kula tun jiya da yadda yake kallon yarinyar da take ta faman jinya da mahaifiyar tata. Ko mene ne ma nashi na damuwa? Ok, to shi kenan, mu je, rana ya daɗe. Rana yana yi, likita ya faɗa yana mai ɗan sanya shakku a ranshi, amma dai ko ma mene ne ai zai fahimta gaba. Al'amin ɗin ya yi, gaba Al'amin ɗin ya Dakta Ashafa ɗin yana biyo shi a baya tare da kayan aikinsu na likitoci. Sake shigowa na ga sun yi shi da likitan, wato sai da ya kira likitan kenan, haka na ci gaba da rayawa a raina. Ina mai janye idanuna ga barin kallon su. Bakin gadon suka ja suka tsaya, hakan ya yi daidai da farfaɗowar Umman tawa. "'Yan mata, zo ki taimaka ma ummanki ta tashi zaune, kin ji? Za mu auna ta ne." Likitan ya faɗa yana mai waiwayowa ya kalle ni da nake zaune ina aikin bin su da idanu da na yi. Ga barin kallon su, amma na kasa. Ya Amin ɗin ya yi kyau, wani abu ke taso min can ƙasan raina. Duk lokacin da ya bayyana inda nake. Tasowa ne a hankali na kama umman tawa ta zauna sosai. Shi ko gogon ko kallo na ma bai yi ba, kamar ma bai san ina ta wurin ba.
Ya koma mani Yaya Al'amin ɗin da na sani tun can baya da baya ɗaukar wargi, fuskar shi sam babu walwala. Saɓanin yadda ya fita ba daɗewa. Aune-aunensu na likitoci ya shiga yi, sannan ya ɗago yana mai faɗa ma Ya Amin ɗin komai normal, za ta iya cin komai, kuma ta kula da shan maganinta a kan lokaci. Za mu iya tafiya gida, amma nan da sati ɗaya mu dawo a sake gwada ta a gani. Dokoki sosai aka shimfiɗa ma Umman tawa, sannan aka hana ta cin wasu abubuwa da dama. Wayyo likita! Bai san ma abincin sai wanda aka ga dama aka ba mu ba, in ke ce ba za ka ci ba sai yunwa ta in ka ce ba za ka ci ba sai yunwa ta kashe ka, babu ma wanda ya sani. A haka na kama Umman tawa muka fito, bayan motar na saka ta. Ta ɗan kwanta, na koma na kwaso sauran kayan da suke mallakinmu. Har da take away ɗin da ya yo mana da ko kallon shi ban yi ba balle in buɗa in ga abin da ke ciki. Har zan shiga bayan ya tsatstsare ni da idanun nashi masu rikitar da ni. Sannan ya mana alama da in shiga gaba, haka kuwa aka yi. Shiga ne na takure, matsalar ma ga Ummata a cikin motar kuma idanunta biyu, ba bacci take yi ba. Kai tsaye na ga mun nufi hanyar kasuwa, ban da hurumin tankawa balle in tambayi me za mu yo a kasuwa, ƙila uzurin shi ne zai kai shi. Fakin ya yi bakin tangamemen supermarket ɗin da yake bakin kasuwar, fita ya yi ya shiga. Ba daɗewa sai ga shi ya fito, yaron shagon na biye da shi a baya, hannun shi niƙi-niƙi da kaya. Boot ya buɗe mishi tare da sanyawa ya rufe. Ya zagayo ya tada motar muka shiga cikin kasuwar, nan ma sayayya ya yi sosai. Cikin ni da Ummata babu mai tankawa, kowa da abin da yake saƙawa a cikin rai. Gida muka nufa kai tsaye, yayin da yake fakin ya fito mai gadi da hannu. Cikin hanzari ya iso inda muke ƙoƙarin fitowa daga cikin motar, umarni ya mishi da ya kira Mama Talatu a sashin namu na masu aiki. Ai ko ya ruga cikin hanzari, sai ga shi da Mama Talatun ta taho cikin sauri. Umarni ya mata da ta kama min Umman tawa mu kai ta ɗaki mu kwantar. Yayin da ya kirayi mai gadi da yake tsaye yana gyaran flowers da suka taimaka wajen ƙayata gidan. Ya ce su kwashe su shigar mana da shi cikin ɗakinmu. Yayin da ya ja motar shi yana mai barin gidan. Kai tsaye ɗakin namu muka nufa da Umman tawa da ke ɗan iya takawa a hankali a hankali. Kwantar da ita muka yi yayin da su Isa suka shishigo mana da kayan namu suka fice. Suna ma Umman tawa sannu da Allah ya kyauta. Ina kallon Mama Talatin tana jinjina kai tana mai ƙare ma niƙi-niƙin kayan da ta gani tare da mu. Ta dai san wannan aikin Alhaji Ƙarami ne, wato dama ya ƙi bin su Hajiya Babba ne domin ya tsaya bauta mana kenan ko? Wai mene ne haɗin shi da mu ne? Su dai ba su ga wata alama da ke alamta musu akwai wani abu tsakanin Suhana ba da Alhaji Ƙarami ɗin, balle a ce don ita yake yi. Ko ma mene ne za ta yi ƙoƙarin sanar da Hajiya ɗin me hakan ke nufi ne. Ya kamata Hajiya ta yi wani yunƙuri a kai wallahi. Ita ma ga sanyar Hajiyar wannan, ita ta ma ga sanyar Hajiyar wannan karan akan yadda ta santa, da in ta ƙi abu duk yadda za ta yi akan ta ga bai faru ba ta sani. Tana cike da tsantsar mulki da kuɗi naira, shegiya ce mai maida tsoho yaro ta maida yaro babba. Ya Allah ka yi mana tsari da hassada, ƙyashi, ganin gari da munafunci, amin ya rabbi. Bayan duk sun fita ne na gyara komai a ɗakin. Na adana komai inda ya kamata, kayan ciye-ciye da ba su da illa ga masu ciwon zuciya irin wanda likita ya ba da umarni a ci su ne ya kwaso mana su sosai. Da sauran kayan buƙatu har da kayan marmari ma da za su yi ma mai rashin lafiya daɗin ci. Gyaran ɗakin ne na yi wanka na shirya kaina cikin baƙar doguwar riga mara nauyi. Na tattara gashina na ƙulle cikin ribon sannan na ɗaura ɗankwalin rigar a bisa kaina. Na yi kyau daidai misali, sannan na ɗauko ledar take away ɗin da ya yo mana tun asuba. Tun a asibiti. Na buɗe da niyyar zuba mana mu ci ni da Ummata. Lafiyayyen chips ne da plantain sai soyayyen ƙwai da miyar kayan ciki. Sai ƙamshi take har yanzu da sauran zafin shi. Saboda mazubin na glass ne, da gani dai abincin zai yi tsada. Sai dai baya ciyuwa ga Ummata saboda farin mai da aka yi using wurin suyar. Ni kaina kaɗai na zuba ma, na fidda sauran ga 'yan uwana ma'aikata da har yanzu sun gagara shigowa yi mana ko da sannu saboda tsabar hassada. Abin da na san za ta iya ci wanda likita bai hana ta ci ba na zuba mata.
Sai da na tabbatar ta ci, na ɓalli maganinta na bata ta sha sannan na gyara mata kwanciyarta. Na koma gefen katifa na zauna, ina ƙunar abinci, ina cin abincin a hankali. Hira muke yi jefi-jefi da Umman tawa da take bi na da kallon tsantsar ƙauna ga ɗiyar tata. A da dai kam Al'amin ya sha ta daga bakin Umman tawa. Godiya take jerawa wanda hakan ne ta sanya ni ɗan murmusawa a hankali. Ina ci gaba da cin abinci na. Sallama ya daga bakin ƙofar ɗakin yayin da Ummata ta ba shi izinin da ya shigo daga ciki lokaci ɗaya tana mai umarta ta da shimfiɗa mishi darduma. Kasa tashi ne domin jikina babu hijabi babu gyale, ga shi rigar mai bin jiki ce ta fidda duk surar jikin da ke sanye da ita. Kuma a zahiri bai kamata ya gan ni haka ba saboda shi ɗin ba muharramina ba ne. Hakan ce ta sanya ni na shiga bin ko'ina na jikina da kallo kamar mai son gano wani abu. Hauwa'u, da ke fa nake magana fa. Na ce ki shimfiɗa mishi darduma ya zauna kin bar shi a tsaye. Umman tawa ta faɗa tana mai yunƙurin tashi. A haka ta samu ta zauna daidai domin ni dai na gagara ko da motsi balle in taimaka mata har ma na yi mishi shimfiɗar. Hankalin shi ya maida a kanta da take ajiye plate ɗin abincin kamar mai tausayin ƙasar. Ta shiga miƙewa a hankali. Lura da ya yi da abin da take ɓoye ko jiki ma. Lura da ya yi da abin da take ɓoyo ko ji yake yi ma kunya ne ya sanya shi kau da kanshi gefe. Ya maida hankalin shi kan Umman tawa yana mai ɗan sakin guntun murmushi iya leɓɓa. Ko me take ɓoyewa wannan mitsitsiyar yarinyar ma da yake kyautata zaton garin jiki ne ya kwashe ta, ita har tana ganin ma ta cika ta kai mace. Ƙara murmusawa ya daidai lokacin da take shimfiɗa dardumar ɗan nesa kaɗan da katifar tasu. Na gode, ya faɗa iya maƙoshi. Magana tana mashi wahala, yana mai zama ya tanƙwashe ƙafafun shi irin zaman sallah. Lokaci guda yana mai gaida Umman tawa cikin sakin fuska ta amsa mishi. Sannan ya ƙara mata ya jiki da Allah ya sawwaƙe. Godiya ta shiga jera mishi da kuma fatan nasara da ci gaba a rayuwa har ma da iyayen shi. Hakan ce ta sanya shi jin daɗi, yana mai ƙara ƙaunar matar da son taimaka mata da duk ahalinta. Ikon Allah. Abubuwan da kai min tun ɗazun suka kasa. Ikon Allah, abokan aikinmu da tun ɗazun suka kasa leƙowa su ga jikin Umman tawa, su gaida ta. Sai ga shi ɗaya bayan ɗaya yanzun da suka ga shigar ya Amin ɗin ɗakinmu, suna shigowa gaida ta da ganin ƙwaf. Kowa ya fita kuma sai ya ƙara da abin da ya gani gaba. Sake nutsuwa yana mai ɗan yin gyaran murya a hankali sai da ya maido kallon shi inda nake rakuɓe bisa katifa gefen Umman tawa, sannan ya saki wani ƙayataccen murmushi ganin ta sanya hijabin da shi ma bai kula da lokacin da ta ɗauko shi ba. Haƙuri ya shiga ba Umman tawa da mata alƙawarin hakan ba za ta sake faruwa ba. Ya faɗa mata Afnan ce ta sanar da shi komai. Ɗan faɗa Umman tawa ta shiga yi tana faɗin Hajiyar ta isa ne? Hajiyar ta isa ne ya sanya ta yi musu faɗa? Ai ba wani abu ba ne ba, gyara ne take so a yi kuma mun ɗauka insha Allahu. Haƙuri ya ƙara bata sannan ya shigo mata da maganar makarantar tawa. Tabbacin yarda ta ƙara bashi, ta ba Tabbacin yarda ta ƙara bashi sai dai tana mai shawartar shi da ya yi komai a hankali, kada ran Hajiyar ya ɓaci. Ya alƙawarta mata komai ya wuce kuma babu abin da zai faru insha Allah. Maido kallon shi yana mai cewa ki ɗauko min takardun naki in gani. Ko don mu san ta yadda za mu ɓullo ma al'amarin. Ya faɗa yana mai kau da idanun shi daga kaina kamar ma ba da ni yake maganar ba. Miƙewa ne cikin ɗan sanyi gami da nufar wardrobe ɗin tawa gami da janyo ‘yar ƙaramar folder da takardun tawa suke na miƙa mishi. Amsa yana dubawa, mamaki fal ran shi na yadda yarinyar take da ƙoƙari. Ga shi dai makarantar masu hannu da shuni ta yi. Saboda Alhaji Mustapha ne ya sanya ta a makarantar har ta gama, kafin abubuwa suka yi mishi yawa ya tafi wani aiki ƙasar Indiya. Daidai lokacin da jarabawar tasu ta fito, wannan shi ne ya sanya ya shafa'a da karatun yarinyar ko da ya dawo. Kun san manyan mutane, ita kuma Hajiya Kubura bata tuna mishi ba, a cewar ta hakan ma ya isa. Wa ya ce ‘ya'yan masu aiki na makarantar jami'a? Takardun sun yi kyau, ya shiga faɗi da ɗan murmushin shi irin na miskilai, kai ka ce ma bai yi ba, sannan ya miƙe da su a hannun shi. Yana mai cewa za a siyi JAMB sai in cike tare da course ɗin da nake so. In na ga ban iya ba sai in same shi ya koya min.
Da to muka bi shi da Umman tawa, kuɗi ya ajiye kusa da Umman tawa masu ɗan dama yana faɗin ko za ta buƙaci wani abu. Sannan ya ƙara jaddada mata kar ta ci abin da likita ya hana. Idan muna buƙatar wani abu mu yi mishi magana. Umman tawa ce ta shiga faɗin lallai ba za ta amshi waɗannan kuɗin ba. Cikin girmamawa ya shiga ba ta haƙuri da faɗin duk abin da ya mana haƙƙin shi ne da ya yi mana hakan. Wannan ba wani abin damuwa ba ne, duk ma in muna buƙatar wani abu mu tuntuɓe shi, a shirye yake da ya taimaka mana. Godiya ta shiga ƙara jera mishi da yaba ma dukkan irin hidimar da ya yi da mu ɗin. Ba komai Umma, Allah ya ƙara sauƙi. Ya faɗa yana mai takawa ya bar ɗakin riƙe da takarduna a hannun shi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.